Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu kallon mu a wannan shafi namu na YouTube channel mai suna Digital Aminu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan bidiyo namu. A yau za mu yi muku bayani ne game da yadda mutum zai iya zama Bureau de Change, wato mai sayan dala yana sayarwa, idan kuma ta hau ya sayar, idan ta sauka ya sayi, ta amfani da manhajoji guda biyu, wato Binance da kuma Bybit. Wannan shafi dai mun ƙirƙire shi ne domin tallafa ma al'umma Hausawa, musamman Hausawa da suke a faɗin duniya, wanda wannan kasuwanci na duniya na zamani da ya fito, digital currency, aka bamu a baya. Muna ƙoƙari mu wayar da kan al'umma, musamman matasanmu da ke shiga harkoki na yanar gizo a halin yanzu, domin sanin ɗimbin arzikin da Allah ya uwace a wannan kafa da kuma ƙoƙarin dogaro da kai ba tare da wato an bar mu a baya ba. A bidiyoyikan da muke yi a baya, mukan yi ƙoƙari mu kawo duk wani abu da zai amfani mutanenmu domin ganin cewa su ma sun shiga cikin wannan hali na duniya da ta shiga kanta na yanar gizo da kuma bayanai na yadda za ta taimaka ma juna don ganin cewa al'ummarmu ta fito daga talauci da ƙangi da muke ciki saboda wasu tsare-tsare na hukumomi da muke fuskanta a hali yanzu. Kamar dai da kuka sani, dala ta riga ta kasance ita ce kuɗi na duniya wanda kowa da kowa yake aza wato guminsa a kanta. Domin idan dala ta tashi, to ko buroshi da za ka saye ko kuma abun wanke baki da za ka saye a nan ƙasashenmu na wato Najeriya, arewacin Najeriya, za ka ga an ƙara mai kuɗi. Kai ba buroshi ba, ko agwaluma ko ɗwata ko goruba, za ka ga kuɗinta ya tashi. Kuma idan aka yi magana za ka ji an ce ai dala ta tashi. So yana da kyau mutanenmu su san cewa ita wannan dalar, tunda an riga an ƙallafa komi na duniya yana bisa gare ta, to yana da kyau mutanenmu su nemi hanyoyin da za su rinƙa samun dalar nan domin ta kore musu wasu daga cikin matsaloli da suke zama da su na rashi da fatara da ya yi ma al'ummarmu yawa. Amma kuma ga arziki Allah ya ajiye a yanar gizo, mutanenmu ba su san da shi ba, ba su nema ba. Kuma mutanen kudu sun yi nisa ƙwarai da gaske, mutanen duniya sun yi nisa, domin a binciken da muke yi shine a kowace rana ana hada-hada na biliyoyin ne dala a cikin wannan harka ta crypto da kuma digital currency wanda ya shahi saye da sayar da dala ba tare da ka nemi dala ta hannu ta takarda ba. In sha Allahu a bayanin da za mu yi kenan yadda za ka yi ƙoƙari ka zamo mai sayen dala, kana taimakon kanka, kana ajiyewa, idan ta hau ka sayar, idan kuma ta faɗi sai ka saye ka ajiye, in ta hau ka sai suwa ka samu riba. In sha Allahu bayanin da za mu yi kenan. Idan kai baƙo ne a zuwa wannan shafi namu na Digital Aminu, to muna roƙo da a yi mana subscribing, a kuma danna mana like, a kuma yi mana comment idan akwai buƙatar gyara domin sauran jama'a su samu abin da ake nema. Abu na farko da za mu yi shine za mu shiga wannan manhaja tamu ta Binance, wanda ita ce manhaja ta ɗaya a duniya wadda take da fiye da mutane miliyan 900 a matsayin kwastomomi domin hada-hada na kuɗaɗen crypto. Idan ba ka so ka yi harkar crypto ko ka sayi wani coin, ka mayar da ita kawai na sayan dala kana ajiyewa. Idan dala ta hau ka sayar, idan ta sauka ka saye. Wannan kaɗai ya ishi mutum ya ajiye kuɗaɗen shi domin ganin cewa ya samu ma kanshi wani kasuwanci da zai dinga samun riba tana shigowa. Domin kamar bayanin da muke yi a da, idan fa ka ajiye naira, in shekara 1000 ta yi a banki, to faɗuwa za ta dinga yi. Amma dala kullum hawa take yi. Tsakanin shekara 5 zuwa yanzu mun ga dala ta baro daga naira 400 zuwa naira 1,500 a halin yanzu. Misalta ka ajiye naira miliyan 1 a wancan lokacin zuwa yanzu, abin da za ka sai da naira miliyan 1 nan sai ka riɓanya su sau biyu ko sau uku. Domin ƙaramin misali shine kujerar aikin hajji. A da kujerar aikin hajji ba ta wuce naira miliyan 1.1 ko kuma kila miliyan 750 ko wani abu. Amma yanzu kujerar aikin hajji idan kana so sai ka tara kuɗi, zunzurutu kuɗi har kusan naira miliyan 4 sannan za ka tafi aikin hajji. Amma idan dala ka saye ta naira miliyan 1 shekara 5 da ya wuce, na tabbata yanzu za ta baka ribar wasu dala miliyan 3 zuwa miliyan 4 riba. So wannan wata dama ce da za ku koya yadda za ku dinga yin saving kuɗaɗenku a dala maimakon a naira.
Bari mu shiga wannan application na Binance mu ga a yanzu a Najeriya nawa dala take a wannan ranar da muke ciki. So idan muka diba a wannan bayani, shafi da muke da shi ya nuna cewa a yanzu dala tana a ₦1,447 a Najeriya kenan. Amma kuma idan za ka yi amfani da naira ka sayi dala a cikin wannan manhaja ta Binance. Amma idan muka ce bari mu je P2P, wato inda ake sayar da dala a hannun mutane, to za mu ga bambanci da za a samu a cikinta. Yanzu bari mu shiga inda za mu ga yadda farashin dalar nan yake canzawa. So yanzu sai mu shiga deposit mu ga a nawa ne dala take a Najeriya a halin yanzu. Idan muka ce za mu duba dala ta P2P inda ake sayar da ita a kasuwar bayan fage, tana ₦1,505. A haka ake sayar da dala a Najeriya yanzu. Wanda yake wannan ya nuna cewa dalar nan ba sauƙi gare ta, tashi take yi kowace rana. Domin in Allah ya so, kwana 10 da ya wuce a kan ₦1,300 take. Idan da ka sayi dala a sati 2 da suka wuce, to da yanzu ka samu ₦200 ga kowace ƙwara guda. Ka ga wannan riba ce mai yawa. Domin dalar nan ba sauka take yi ba. A wani bincike da muka yi a watan 1 shekara ta 2015, dala tana ₦208. Yanzu gashi muna shekara ta 2024, ₦1,500. Kuma kusan komai a kan dalar nan yake. Don haka me zai hana ka fara sa kuɗaɗenka ka sayi dalar nan duk lokacin da ta hau ka sayar, idan kuma ta sauka sai ka sayi. Yanzu sai mu koma baya mu ga idan za ka je a banki nawa za ka sayi wannan dala. Idan ka ce za ka je a banki, ka ce za ka sayi dala ta ₦10,000, za a baka, kana so ka saya, za mu ga ko nawa za ta kama. Ga bayani, idan za ka yi amfani da bankin ka ne na Najeriya ka sayi dalar nan, to za a sayar maka ita ne akan ₦1,505. Idan kuma za ka sa a kamfanin Opay ne ka sayi dalar nan, za a sayar maka ita a ₦1,510. Idan kuma za ka yi amfani da katinka na ATM da kake da shi na bankunan ka, za a sayar maka da ita akan ₦1,576. Idan kuma kana da naira ne a cikin wallet ɗinka na Binance ko kuma za ka siyo naira ne a Cashlink, to za a sayar maka ita ₦1,460. Wannan bambancin ɗai shi ma zai iya baka riba. Domin abin da za a saisuwa ₦1,460, ka sayar da shi ₦1,570, ka ga kusan naira ɗari ɗari ne kowane bambancin kowace dala guda. Hakan ma yana iya sawa duk wanda ya ga yana iyawa ya buɗe wannan manhaja ta Binance ko Bybit ya fara yin hada-hada ta dala, ya ga inda take da arha ya sayi, ya ga inda take da tsada ya saisuwa. Kasuwa ce wadda take da mutane da yawa da miliyan ko miliyan 100 kake da su, akwai wanda zai iya baka kuɗin naira ta yanzu ya baka dala. Idan ma dala gare ka ta kai ta dala miliyan 10 ko dala miliyan 100, akwai waɗanda za su iya sayar maka su baka naira ɗinta a hali yanzu. Don haka wannan wani kasuwanci ne mai kyau wanda idan 'yan Najeriya, musamman 'yan Arewa, za su iya dawo da wannan hada-hadar canza kuɗi, wato Bureau de Change, ta dawo a waya kamar wadda 'yan kudu suka yi kuɗi a da ita bayan an san 'yan Arewa da wannan hada-hadar. To in sha Allahu ko baka da jadali mai yawa za ka ringa samun riba kaɗan kaɗan. Ya fi da ka kai naira a banki ka ajiye ta ba ta haihuwa, sai dai tana rage daraja. Domin ga alama ƙasan nan ba tsari da gwamnati ta yi domin ganin ta fitar da 'yan Najeriya cikin wannan ƙangi na tashin dala. Don yanzu ga shi cikin kwana 12, kwana 10 ta ƙara ₦300. Kuma babu wata doka, ba wata magana da gwamnati ta yi wanda zai sa wannan dalar ta sauka, domin kusan duk abin da muke saye a Najeriya muke amfani da shi sayo shi muke yi. Don haka maganar dalar nan ta sauka ba ma yanzu ba. Sai mun canza tsari, sai gwamnatin mu sun canza tsarin yadda muke yin mu'amala da abubuwa, mun fara yin na cikin gida, sannan dalar nan za ta sauka. Amma kafin wannan tsarin ya zo, to ga wata dama da za ka iya shiga Ka sayi dala da araha, idan ta hau ka sai suwa. Kana iya farawa daga ₦1,000, 5,000, 10,000, 100,000. Ya fi da ka je ka aje kuɗi a banki su yi ta zama suna rage daraja, ga wanda ya sayi dala yana samun riba. Don haka yana da kyau mutanenmu su gano cewa ga wani kasuwanci kuma kasuwanci ne mai kyau. Idan muka shiga ita ma kasuwar Bybit, muka duba muka gani, muka ce bari mu shiga inda ake P2P, inda ake sayar da ita ma wannan dalar. Ita ma kusan farashin za mu ce yana tafiya daidai. Domin ita ma a kasuwar P2P ta Bybit dala tana ₦1,502. Wanda idan ka ce kana so ka sai ta aƙalla ta ₦10,000 misali, to za ka ga ta kai har da ₦4. Wannan kasuwanci ne wanda mutanen kudu suka daɗe suka amshe mana. Domin in kuna jin ana kiran aboki aboki, to mafi yawanci mutanen kudu suke suna mana wannan kira ne domin mafi yawancin mutanenmu su ne ke aka sani da canza kuɗi dala. Amma wallahi zuwan wannan manhajoji na Binance da Bybit da sauransu sun karɓe mana wannan kasuwancin. Don haka yanzu yana da wuya ka ga dala ta takarda, sai dai duk abin da za a yi a waya ake yin shi kuma ana samun arziki. Don haka ka zo ka fara. Idan kana da buƙatar sanin yadda ake yin wannan kasuwancin, zan aje a lamba account ɗinmu na wannan manhajojin guda biyu na Binance da kuma Bybit, kana iya ka fara yin register. Sannan zan ajiye lamba ta link ɗina na Telegram, wanda idan kana da wata tambaya ko kuma kana so a aza ka ga hanya ko kuma yadda za a yi ka sayi waɗannan abubuwan kuɗin ka fara wannan kasuwancin, to za mu ajiye shi a cikin wannan description na wannan bidiyon ko kuma cikin comment section domin ka duba ka yi mana magana mu aza ka ga hanya. Domin mu mun daɗe cikin wannan harkar ta crypto kuma mun san yadda ake sayan dala. Ko ba ka yi komai da waɗannan manhajojin ba, ya kasance dala ɗaya kake saye kana ajiyewa, in ta yi tsada ka sai suwa, to wallahi za ka samu ribar da ba ka yi tsammani ba. Don haka in sha Allahu wannan bidiyon namu a nan zai tsaya. Idan kai baƙo ne a wannan shafi namu, to Allah kafin ka tafi ka yarda danna mana subscribe. Ka kuma yi liking wannan bidiyon idan ka ga ya amfane ka, kuma a bar mana comment idan da tambaya. Idan kuma ka saba zuwa wannan shafi namu, to muna maka godiya da sake dawowa, kuma za mu ci gaba da kawo muku bayanai akan abin da ya shafi harkoki na harƙalla na arziki da samu da ke cikin yanar gizo a cikin wannan shafi namu na YouTube mai suna Digital Aminu. Da wannan nake muku fatan alheri, sai wani bidiyo na gaba idan Allah ya kai mu. Ma'assalam.